Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Ammi na ne Sila. Babi na 23. Maimakon su tsaya su yi wa maganar duba na tsanaki, amma sai su yi watsi da maganar. Izina a gare mu iyaye. Da wannan nake cewa kada ki yi fushi da amminki. Na san a yanzu tana cikin matsanancin damuwa da kuma kewar ganinki. Sannan idan an kwana biyu za mu je can gidan inda ammin taku take aure, kin ji ko? Ɗaga kai ta yi alamun to, yayin da take ƙoƙarin buɗe baki ta yi magana, amma ta kasa. Girgiza mata kai Daddy ya yi alamun ba sai ta yi maganar ba. Wayar Amal ce ta fara ringing. Sweet Adam ta gani a rubuce. Ɗagawa ta yi ya sanar da ita cewa yana jiranta a waje domin su tafi gida. A sanyaye ta miƙe ta yi sallama da su Momi tana waiwayen Abrar ta fito. Amma daddyn su bai kamata a bar ɗan iskan mutumin nan haka ba fa, domin irinsu a cikin al'umma masifa ne, Momi ta ce cikin tafarfasar zuciya, domin ji take kamar ta ga Alhaji Shettima gabanta, ta yi ta kwaɗa masa lafiyayyun maruka. Murmushi irin nasu na manya Daddy ya yi a ransa yana faɗin, duk shekarun mace to ba shakka namiji ya fi ta kaifin tunani. Relax mana Momin su, komai a natse ya kamata mu bi shi. Jinjina kai ta yi kawai, ba don haka ta so ba. Kallonta ta kai ga Aban da ke ta faman hargitsa sumarsa haɗi da cije tattausan leɓɓansa. Cikin tausayinsu ta ce, "Son, ya kamata ku je ɗaki ku kwanta haka, domin 9 saura." Ta faɗa tana duba tsadadden agogon da ke maƙale a jikin bangon ɗakin. Bai ce ƙala ba ya nufi sama cikin sassarfa, ba tare da ya ko kalli inda Abrar take ba. Da kallon Abrar ta bi shi yayin da hawaye wasu suka ci gaba da gudana a fuskarta, gani take kamar ya daina son ta ne. Cikin tausayinta Momi ta kamo ta haɗi da miƙar da ita tsaye, kana ta kai ta har saman ɓangaren su, ta sauko. A hankali ta ɗora hannunta kan handle ɗin ƙofar, ta tura ta shiga a hankali. Zaune ta gan shi kansa na ƙasa. Ɗauke idanuwanta ta yi ta nufi toilet. Alwala ta ɗauro kana ta fito ta shimfiɗa sallaya, ta shiga rama sallolin da ke kanta. Bayan ta idar ta ninke sallayar ta ajiye inda ya dace, kana ta nufi inda yake a zaune, kuma har yanzu kansa na ƙasa. Tattausan hannuwanta ta ɗora a kan fararen ƙafafuwansa. Cikin kuka ta ce, "Na san haka, na san za ka daina sona idan ka ji labarina, domin na san cewa babu wanda zai iya rayuwa ko aurena a haka Pure Heart, babu mai auren ragowar mijin Ammina." Cikin sauri ya toshe mata baki ya ce, "Shh!" Kana ya rungumo ta izuwa jikinsa yayin da ya fashe da kuka tamkar mace. Ita ma Abrar kukanta ne ya ƙaru, domin har wani sama-sama numfashinta yake yi. Sun ɗau tsawon lokaci suna kukan kana ya yi ƙarfin halin bubbuga bayanta. Sosai fuskarsa ta yi ja, abinka da farin mutum. Daidaita muryarsa ya yi ya ce, "Kada ki ƙara tunanin cewa zan bar ki ko zan rabu da ke, domin ke ɗin rayuwata ce, ko a wane yanayi ko a wane hali na same ki. Ina son ki a haka, ko da maza 100 ne suka keta miki mutunci. Ina son ki, ina son ki, don haka kada ki ƙara tunanin wannan maganar. Abu ɗaya nake son ki sani cewa ina matuƙar kishin ki fiye da tunaninki." Ya ƙarasa faɗin hakan yana ƙara rungume ta. "Ba zan ƙara ba. Ina son ka nima, ina matuƙar son ka Pure Heart." Murmushi mai tafe da hawaye ya saki. Matsanancin son da tausayinta na ratsa shi. "Ya kamata ki kwanta ki huta haka." Ya faɗa yana miƙar da ita tsaye haɗi da kwantar da ita kamar jaririya. Kallonsa take, kallon so da burgewa. Hure mata ido ya yi ya ce, "Sleep." Murmushi ta yi kana ta rufe idanuwanta, ba don tana jin bacci ba, sai don cika umarninsa kawai. Bayan kwana biyu, Momi, Daddy, Aban, Hanan, Abrar suka shirya tsaf domin zuwa gidan Alhaji Shettima. Mota biyu suka yi, yayin da hawaye ya kasa barin fuskar Abrar tun da suka bar gidan. Bayan sun isa gidan Alhaji Shettima da ke Maraba, direba ya danna hon aka wangale musu yalwataccen gate ɗin, suka shiga. Kasancewar yau Asabar suna da tabbacin cewa masu gidan na nan. Kukan Abrar ne ya ƙaru ganinta cikin gidan. Take komai ya shiga dawo mata daki-daki. Zaune Alhaji Shettima yake kan ɗaya daga cikin kujerun falon, ya ɗan yi rama kaɗan, ba ka hango komai sai tulelen tumbinsa, yayin da ya yi tagumi cikin damuwa, domin tun bayan barin Ammi gidan kwanciyar hankali ta ƙaurar masa, ya sa an yi nemansa amma babu wani kyakkyawan labari har yanzu.
Sallamar ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan ya ji, ɗago kansa da suka shige loko ya yi ya zuba wa mai aikin nasa, "Ranka ya daɗe, ka yi baƙi." Cikin mamaki ya ce, "Baƙi?" "E, suna waje, na ce su shigo, amma sun ƙi shigowa." To bari na fito." Alhaji Shettima ya ce, "A fito lafiya Alhaji." Mai aikin nasa ya ce yana fitowa. Sanar da su Dadi ya yi cewa Alhajin na zuwa, kana ya koma bakin aikinsa. Tun daga nesa ya hango wata kamar Abrar. Murmushin farin ciki ya fara saki sanda ya tabbatar da cewa ita ɗin ce. "Daddy's girl, ke ce? Kin tayar mana da hankali. Sannu bayan Allah, ku kuka taimaki ɗiyarmu ta dawo gare mu, mun gode ƙwarai, na ji daɗi tun da kin dawo gida, alhamdulillahi," ya ce cikin damuwa yayin da yake ƙoƙarin tunkarar ta. "Dakata, kada ka yi tunanin yaudarar kanka malam, domin mu ba shashashu ba ne irin ka da za ka raina wa hankali. A gidan uwar uwar wa ta zama 'yarka? Da 'yar cikinka ce da ba ka yi tunanin taɓa mutuncinta ba. Dalilin da ya sa muka shigo cikin gidan nan albarkacin Ammin Abrar, da a kotu za mu haɗu." Momi ta ce a zafafe kamar za ta kai masa bugu. Abrar kuwa rawa jikinta ya ɗauka domin gani take kamar abin da ya faru da ita a baya zai sake faruwa. Cikin tausayinta Aban ya riƙo ta izuwa jikinsa, yayin da yake jifar Alhaji Shettima mai tumbin ƙosai da mugun kallon tsana da matsanancin kishinsa. Kame-kame ya fara yi domin ya lura cewa sun riga sun san komai, kuma kallo ɗaya ya yi musu ya tabbatar cewa su ɗin masu hannu da shuni ne, sannan sun yi masa kwarjini ainun. Fuska ba alamun wasa Dadi ya yi gyaran murya kana ya ce, "Ina mahaifiyarta take?" Wato ta wani mahaukacin tsawa Aban ya yi masa ya ce, "Kana ɓata mana lokaci, ina Ammi take?" Sosai Abrar ta tsorata da tsawar tasa. Ƙanƙame sa ta yi, shi kanshi bai yi tunanin cewa ya iya tsawa har haka ba. Ƙoƙarin rarrashin kansa ya yi kana ya shiga bubbuga bayan Abrar. Gaba ɗaya ji yake kamar yana cikin dajin domin daga mai gidan zuwa gidan gaba ya tsane su. Wani kishin Aban ne ke sukar Alhaji Shettima, amma ya kasa nunawa saboda wani mugun tsoron Aban ɗin yake ji. "Ta gudu, ban san inda take ba," Alhaji Shettima ya ce cikin rawar murya haɗi da in'ina. Sai a lokacin Abrar ta ɗago kanta ta rushe da kuka mai taɓa zuciya. "Kai da ka yi ƙoƙarin raina mana hankali, domin kana dab da shiga hannun hukuma. Ka gaya mana gaskiya, ina take, in ji Dadi. Wallahi summa billahillazi ta gudu, za ku iya tambayar ma'aikatan gidan su gaya muku. Nan ya shiga ba su labarin komai, domin sosai Alhaji Shettima yake cikin tashin hankali wanda bai yi tunani ba. Salati suka sanya duka yayin da kukan Abrar ya zarta na ɗazu, muryarta har dushewa yake. "Ammi, kada ki yi nesa da ni, ki dawo mu ci gaba da rayuwarmu. Ki dawo gare ni Ammina." Ta zube ƙasa tana ci gaba da kukan. Ganin cewa Abrar na cikin matsanancin damuwa ya sa Dadi cewa su tafi. Kana ya kalli Alhaji Shettima ya ce, "Ka saurari sammaci daga kotu." Haka suka shige motarsu direba ya ja suka fice daga gidan. Da kallo Alhaji Shettima ya bi su kamar ya rusa kuka, domin ya ga samu ya ga rashi. Ga Abrar nan ta zo har gabansa amma ba halin ɗaukar ta domin ta fi ƙarfinsa, saboda bambancin a bayyane yake. Ba zai iya ja da su Dadi ba, ga kishin Aban da ke cinsa a rai. Shi ɗin waye da har zai riƙe ta a jikinsa? Ya faɗa a bayyane. Cikin mutuwar jiki ya koma cikin gida, yayin da ya tarar da wayarsa na ringing. Lambar Ƙwaro ya gani ɓaro-ɓaro a rubuce kan sikirin ɗin wayarsa. Cikin sauri ya ɗauka haɗi da karawa a kunnensa. "Oga, akwai matsala fa. Hukuma ta kama mu yanzu a hanyar dawowarmu. Daga mu har motar barasa ga mu a tsakiyarsu," Ƙwaro ya faɗa cikin tashin hankali. Ƙasan tiles Alhaji Shettima ya zube. Ya shiga birgima yayin da yake ta maimaita "Na shiga uku Shettima," tamkar wani zautacce. Maganar Ƙwaro ce ta sanya shi dawowa natsuwar shi. "Ya haka kuma Oga? Mun fi ka shiga tashin hankali fa, domin mu 100 muka shiga ba uku ba. Ga su sun zagaye mu da manya-manyan bindigoginsu, jira kawai suke mu buɗe motar." Ƙwaro, ku bi ta kan 'yan iska da motar ku taho. Ka fi kowa sanin cewa naira na gugan naira, har miliyan 100 na sa aka yi odar barasan nan saboda ribar da muka samu a baya. Ta yaya kake tunanin zan juri rasa waɗannan zunzurutun kuɗaɗen? Ƙwaro kallon Manu da ya haɗa uban gumi ya yi, yana dab da sa kuka ya ce, "Manu, oga ya ci kai fa."
Ta yaya za mu iya wucewa gaba ɗaya suna zagaye da mu? Sarai Alhaji Shettima ya ji abin da ya ce, amma sam bai damu ba ya ce, "Ƙwaro, ku yi duk yacce za ku yi ku kuɓuta daga hannunsu, idan haka ba ta samu ba to kada ku bari sunana ya fito cewa ni na aike ku, zan yi iya ƙoƙarina domin ganin an fidda ku, amma kada ku bari suna. Tau ya ji ƙarar bindiga ta cikin wayar, yayin da ya ji ihun su Ƙwaro ya cika kunnensa. Kuka mara daɗin ji Alhaji Shettima ya sa, yayin da ya ci gaba da birgima yana surutai, da alama ya fara fita a hayyacinsa. Ɓangaren su Ƙwaro kuwa, ɗaya daga cikin 'yan sandan ne ya harbi bindiga daidai saitin gilas ɗin gaban motar, take ta tarwatse hakan ya sa su Ƙwaro sakin ihu. Cikin ƙwazo da sanin makamin aiki ɗan sandan ya ce, "Ku fito, kafin na ƙirga uku, in ba haka ba zan tarwatsa kanku da alburushi." Cikin rawar jiki su Ƙwaro suka fito, Manu kuwa fitsari ya saki sabida tsananin tsoro, dama Ƙwaro ya fi shi rikakkiyar zuciya. Cikin mota suka cilla su bayan an sanya musu handcuffs, waya suka buga wa station ɗinsu, take manyansu suka ba su umarnin su tafi da giyar, su tarwatsa su haɗi da ƙona su. Haka kuwa suka yi, wasu sun nufi station yayin da wasu suka ja motar su Ƙwaro. Mutanen gari musamman waɗanda suka tsani giya, murna suke sosai suna kabbara suna fatan a ci gaba da kama irin waɗannan mutanen masu shigo da giya ƙasar Musulmai. Bayan wata 2. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Adam ya ambata bayan Amal ta gama ba shi labarin Abrar, domin ya ganta tana yawan kuka shi ya sa ya tambaye ta. Tabbas wannan ɗiyar antina ce, inji Adam. Cikin mamaki da faɗuwar gaba ta ce, "Ɗiyar antinka kuma wacce antin taka?" Anty Rahilat mana, domin wannan labarin sak irin wanda ta ba mu ne, kuma ita ma 'yarta ta ɓata dole yanzu in je gida mu tafi gidanku dukanmu, domin ba na ko tantama wannan Abrar ɗin ita ce Abrar ɗin antina, Adam ya ce cikin tabbaci. Kana ya kalli Amal, fuska a ɗaure ya sake cewa, "Yanzu Amal ɗiyar Anty Rahinat kika nuna ma wannan tsana da tsangwamar?" Ya faɗa rai a ɓace. Kuka ta fashe da shi ta durƙusa a gabansa, domin babu abin da ta tsana kamar ɓacin ran Adam, saboda tsananin son da take masa. Rungume ƙafafuwansa ta yi tana ba shi haƙuri. Janye ƙafarsa ya yi yana ƙoƙarin barin ɗakin, har ranshi ya ji haushin abin da ta yi. Ringin wayarsa ce ya sa shi tsayawa daga barin ɗakin. "Hello Baba," ya ce, maimakon ya ji muryar Baba sai na Mama. Cikin tashin hankali ta ce, "Maza ka zo Adam, babanka ya yi hatsari muna asibitin da muka saba zuwa." Ai katse wayar ya yi ya fice daga ɗakin hankali tashe, yayin da Amal ta sanya mayafi ta biyo shi, saboda duk ta ji abin da Maman ta ce. Ninke sallaya ya yi bayan ya idar da sallar shafa'i da wutirinsa, domin lokacin ƙarfe 11 ta yi. To masu saurare, bari mu dakata a nan.